Bantana Bola Ahmed Tinubu na tabbatar maka da cewa gwaji na lahiya da tahiya ba burga ko cika ba, ai ya yi ɗan takarar su nagarta, ya yi shi lahiya. Da awo ake a ci zaɓen da tuni mun ci gobe. A ce a zo a zauna a auna ɗan takararsu, a auna ɗan takararmu, wanda duk aka saba wani lahiya mun ci zaɓe, shi kenan da an ci zaɓe.
Bola Tinubu ne zaɓina.
Dan na yarda da karɓa karɓa.
Yadda ya gyara jiharsa ta Legas zai wa ƙasa haka in ya karɓa.
To da farko dai ina tabbatar ma al'umma cewa insha Allahu mu ne muke da nasara a Najeriya. Kuma mun yarda da Allah ne mai ba da mulki, kuma shi zai ba Bola Ahmed Tinubu mulkin Najeriya. Al'umma abin da muke son su fahimta, ana ruɗa su da abu biyu nan ƙasai. Wanda mu mun san cewa wannan abu mutane za su yi kyakkyawar fahimta a kan shi. Magana cewa Bola Ahmed Tinubu bai da lahiya, bai da cikakken lahiya, ba hujja ba ce da 'yan adawa za su riƙe su kama yawo da ita. Ina ganin kamar ane masu dariya ba su gane ba cewa sun tsorata da fitowar shi, sun kuma tsorata da cewa lallai zai iya kada su a zaɓe da za a yi 2023.
A matsayinka na ɗaya daga cikin kwamiti ko kuma memba na kwamitin wayar da kan al'ummar Najeriya, ta yaya za ku wayar da kan al'umma su gamsu da ɗan takarar naku su karɓa?
To a za mu yi wa mutane cikakken bayani na duk yadda ake ƙoƙari a daƙile aikin alkhairan da APC ta a nan ƙasar, mu hito hili mu hidi ma duniya shi. Kuma tabbatar ma al'umma cewa APC ta yi aikin da ya kamata a zaɓe ta nan ƙasar. Mutane su sani magana ta magana akan tsaro a cikin ba mu ce ba a huɗa ba a samun matsalolin tsaro har yanzu ba. Amma APC za mu kawo hujjoji wanda 'yan Najeriya za su yi da mu cewa hudar tsaro da aka zo Muhammadu Buhari a shi mulkin ƙasar nan akwai ci gaban da aka samu a cikin halin da muka tsinci kanmu na yanzu.
Babban kalubalen da wannan ɗan takarar naku na shugaban ƙasa zai fuskanta shine a lokuta da dama yana fuskantar ƙalubale daga arewa, domin kullum ana suka sa da baya ƙauna arewa. An ce lokacin da yake mulki a Lagos 'yan arewa sun sha wahala hannunsa. Me gaskiyar lamarin nan?
To wannan kuma siyasa ba abin da ba ta iya kaiwa. Ka cire maganar siyasa, duk lokacin da aka ce wata ni'ima ta samu bawa, to sai ya haɗu da hasada da irin wannan maganganun na suka suke. Bantana mutumin da aƙalla a ƙasar in ka kalli ƙwararrakin zuwan siyasar da za a yi yanzu ta nuna ƙarar cewa Bola Ahmed Tinubu zai kada Atiku Abubakar. Zai ringa shi da ƙasa, mutane su ba a hankali. Jam'iyyar nan da ake ta ƙoƙarin a ƙaƙaba wa mutane ita, har yanzu al'umma ba su manta irin bala'in da ta saka su ciki ba. Wanda ina tabbatar maka da cewa musamman jihar Kano, in ka ɗauki jihar Kano har yanzu ba a iya ƙana ƙididdiga ta yawan mutanen da aka tada ba a wannan masallaci da mutane wanda aƙalla ana sa ran wasu sun ɓace, wasu sun dargaje. A wancan zamanin da muka gaji wannan cikin shegen na PDP, dan ita ta kawo shi, harkar tsaro cikin shege ne muka gada a hannun PDP. Kuma kowa sai da cikin shege ke. Zubar da shi za a yi masu akan ƙoƙoyi, ina kai da ka ashe shi kake reno. Mun tallabo shi tun daga lokacin da aka taho zuwa Maiduguri. Yanzu aka waye gari nan ƙasar ya rikide da yake ba tarbiyya gare shi ba. Ƙoƙari muke mai tarbiyya ya koma bandis. Muna son al'umma su fahimci cewa a wancan zamanin mun san duk irin katobarar da aka shafka akan maganar tsaro. A wancan zamanin mun san iya adadin mutanen da suka riƙa sarautar su. A wancan lokacin aka waye gari mata da suke yin zaɓe nan ƙasar su da suke yi haƙuri su bi layi su yi ƙuri'a, kada su mance an wuce lokacin da ake kama ire-iren danginsu a samu a rataya musu bam su je cikin al'umma su tada kansu. Ashe ko na tabbatar ɗan Najeriya zai nazari ya yi tunanin cewa jam'iyyar APC a mulkin ta ne aka ƙaddamar da taimakon da ya kai hannun talaka da hannun shi.
Mu koma jihar ka ta Katsina, babban kalubalen da ake ganin cewa kuma jam'iyyar APC a lokuta da dama ana samun waɗanda suke barin jam'iyyar APC su dawo jam'iyyar PDP. Wannan ƙalubale ne da ake ganin cewa zai shafi shi kansa ɗan takarar shugaban ƙasa.
Yo suwa suka dawo PDP? Hargagen abin da ake magana, in jam'iyya za ta ɗauki wani ɗan jam'iyya, ta ɗauki na kirki, ko ta ɗauki mutumin da zai iya haɗa maka mutanen da in suka taho za ka ci. Taro da suke waƙa a huna abuciya. Aisha ta yi waƙa, ya ce kai ka tara abinka.
Kuma kai ka kwashe abinka, kuma abu na abu kai ka watsa abinka. Ni abin da nake son mutane su kai, jam'iyyar APC a jihar Katsina babu inda aka sosa mata baya, inda aka sosa tana aika hannu ta shaye wurin. Ashe ko farfaganda ta siyasa suna da iko zallan siyasa su. Wa'anda aka ansa a jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP, ya kamata a sani cewa babu mutum guda wanda yake da mukamin gwamnati a lokacin da aka anshe shi. Wancan da suka ansa ya murabu sai aji, wannan da suka ansa shi ma ba yi. Amma mu sani cewa Dallata Aminu Bello Masari na iya ɗaga hannu a nan ƙasar, ba jihar Katsina kaɗai ba, ya kalli mulkin demokradiyya ya ce ya mai hidima, kuma ya aikata aikin alkhairin da insha Allah jihar Katsina za a zaɓi duk Umar da.
Menene a cikin minti 1 saƙonka ga 'yan Najeriya kan amfanin zaɓen Tinubu?
Ni kiransu da nake shi ne su kwantar da hankalinsu. Bola Ahmed Tinubu insha Allahu, in Allah ya amince, shi zai ci zaɓe nan ƙasar. Kuma ina tabbatar al'umma cewa wallahi zaɓe shi zai zaɓe mu alkhairi. Ai kamar yadda ya misali ne, in an ɗauki kujerar nan ana ta wahala da mutane, da kokowa za a yi ko rusulun za a yi kamar da ce shi ma ɗan takararsa na PDP ai bai iya. Shekarun shi nawa? Shekarun Bola Ahmed Tinubu nawa? Abin da ke magana kai ƙwalwa, tunani, menene za ka iya jawo ma ƙasar ci gaba? Lokacin da ya gwamnan Legas, duniya ta gane cewa zai iya riƙe al'umma kuma zai iya tayar da mulkin nan. Mu abin da muke so shine mutane su kwantar da hankalinsu. Mu abin da muke sha'awa a yi siyasa mai tsafta. Ƙasar muke kallon mu. Mu mun san ba su kallon ƙasai ko taware ko tawallare, mu muna kallon ƙasai. Abin da muke so, Allah ya taimake mu a yi siyasa mai tsafta, a aji akwati, a yi layi, a saka zaɓe, insha Allah za ta kai ƙasa, za su kai ƙasa.
Wato shekarun da ba abin duba ba ne kamar yadda ya faɗa.
Babu, ai shekarun shi a ƙwarin shi, a tunanin shi, a ilimin shi, a ƙwalwar shi ya kai ya riƙe ƙasar, ya sa ƙasar ci gaba.
Wato tunani ake nema ba ƙarfin gaba ba.
To ai ba san shiga wurin mu Allah. Ni da kake magana, ni ka samu ni kina kuna. Likita hashashe yake yi shi ma. Zai auna ne ya ce daidai wuri kaza akwai typhoid, nan akwai malaria. To in na bar shi daga lokacin awon zuwa gida, ko in wani ciwo ya dawo ya san shi, bai san shi ba. So wannan ana shiga hurumin Ubangiji. Kuma ba Najeriya ba ce kaɗai, akwai ƙasar da aka zauna ba ta lalace ba, tura shugaban ƙasa ake saboda kishin ƙasar ba inda suka tsaya. Bantana Bola Ahmed Tinubu tabbatar maka da cewa gwaji na lahiya da tahiya ba burga ko cika ba, ai ya yi ɗan takararsa nagarta, ya yi shi lahiya. Da awo ake a ci zaɓen da tuni mun ci gobe. A ce a zo a zauna a auna ɗan takararsu, a auna ɗan takararmu, wanda duk aka saba wani lahiya mun ci zaɓe, shi kenan da an ci zaɓe.
Bola